Sai kawai fankaura ake abin al'ajabi. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Nai zaton wahala ce kawai take sanyawa a manta daɗi in har jiki yana kan dahuwa. Wai ashe daɗi ma ashe yana sanyawa a dinga hauka, to kaga babu ranar nutsuwa. Mahaukaci shi damun halinsa baya ɓoyuwa, in ya zo an rikice gurin kana jin yunwa, sai ka ji tausansa ka bashi baka juwawa, in ya zo gobe baka bashi ba sai duka. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. To ina wanda ya rayu rayuwa ta aminci, ya wadata abinci gidansa babu talauci, lafiya ta riske shi babu zancen kunci, babu hauka a cikin saras yake ku biyo ni. Maimakon wannan godiya ta zo bakinsa, sai butulci ya fito a lafuzan maganarsa. ‘Yan uwa, shi wannan wai maye matsayarsa, ya fi hauka hauka amma na ganganci ne. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Babu shakka ‘yan da'awar izalar Idris, to ahir ɗinku ko ku tuba ko kuma tilas. Nauyin azabar Allah ta hau ku har ku yi mankas, tunda ba kwa san taimakon ma'aikin Allah. Sai dai kuma gashi aikun makara, tun a neman auren gyatuman kukulura, shi ya koya musu yadda duk aka tsara, har akai auren taimakon su yayi ko kaka. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. A waje na jima'i na ma ya ce in za su yi, ga kalar addu'a wacce za su yi ba sisi, don a samu nagartar ku maganin wasu wasi na sharrukan shaiɗanin da za su sa kwatar ku. Ɗaukar cikin ku, haifar ku har zuwa renon ku da taimakon sa dan tarbiyyarsa ce aka ba ku. Tun kan ku zo matini ya gama da shan wahalar ku, hatta da arna wallahi darajarsa suke ci. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Wai ta ma za a yi banda ma iskanci, a cikin addininsa ne ka samu karamci, da babu addinin nasa da kana kaskanci, yanzu ka sha ni'imarsa za ka masa butulci. Shi ya zo da aminci, shi ya zo da halacci, shi ya zo da karamci, ya kori duk zalunci, shi ya nuna zumunci, ya yaya duk kaskanci, ya ɗauki dukkan wahalar da za mu sha kafin mu. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Tun yana shi ɗaya a cikin musulunci, har ya zam ya ja dandazo cikin jajirci, wahalhalun da ya sha ba kaɗan ba ya cire kunci, saboda addinin ya iso mu har mu rabauta. Tun da ba kwa san taimakonsa ba dole ba ne, sai ku bar musuluncin tun da ba naku ba ne, sai ku bar marsunnar tun da ba naku ba ne, sai ku bar ƙur'anin tun da ba naku ba ne, sai ku kyala hadisansa tun da ba naku ba ne, sai ku bar al'ummarsa tun da ba naku ba ne, duniyar makanta ta sace ba ku gane, to ku gaggauta fita cikin ta koya ne. Lahira kuwa daman a can fa ma oga ne, tun cikin kabari za ku gane shi wane ne. Mu muna neman taimakon sa dan ya bamu, shi yake renon mu, shi ya rarrashe mu, shi yake tausan mu, shi yake jinkan mu, shi ya zam dafa'in mu, shi ya zam jalabun mu, kana jagoran mu, Kau da kai da tsiyarmu, ya daura jahilcinmu, ya ɗauki duk wautarmu, da mun yi wa Allah laifukan da zai ƙona mu, sai ya nema mana afuwa a gunsa Imamu. Da babu shi wallahi da babu labarinmu, da yanzu an shafe mu, da yanzu an ƙone mu, da yanzu an garke mu, da yanzu an jeme mu, da yanzu an doke mu, da yanzu an soke mu, da yanzu an farke mu. Kai duk uban da yake ja da annabin nan namu, na faɗa na ƙara, ubansa ya ci uwarsa. Binsa ne bin Allah, sansa ne san Allah, ƙinsa ne ƙin Allah. Sai da shi muka san shi, sai da shi muka bi shi, har muke bautar shi. Kai ku ji, neman taimako ko ya bambanta. Neman taimakon Allah baya hana neman taimakon bawansa. Da yana hana neman taimakon bawansa, da ba a halitti talaka ba, balle ya nema a hannun mawadaci. Fidaka nafsi wa abi wa ummi wa mali ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ɗan uwan Muhammad Hadana Abubakar, dan Sidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala.
Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Ko da so ko ba so, taimakon annabi dole ne muna a cikinsa. Taimakon annabi dole ne muna a cikinsa.
Da sauraron tashar Alfarma TV a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani shi zuwan ka na farko, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar kawa, sannan idan wannan waƙa ta yabon manzon Allah ta burge ka, ka danna mana like.